Masu kallon mu, barkanmu da wannan rana. A gurguje ga garkuwan Cindo nan za ku ga yana zuba ruwa ya shigo fili, ga kuma Bahagon Mai Bulala nan a bayan shi. Manin Garkuwan Cindo ne shi ma ya kawo karinsa a filin daga, gashi nan ya koma gurin tsayawarsu. Masu kallon mu, Tsalhaba Gobiri ne yake wa Bahagon Horo waƙa, gashi nan. To masu kallon mu. To masu kallon mu, ga Alan Bata Isakka nan shi ma ya fito filin wannan daga, gashi nan yana kewaye fili wanda za su yi wannan wasa da shi da wato Garkuwan Cindo, masu kallon mu. Masu kallon mu, ga Ashafa nan, sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiyan, yana yi wa Bahagon Horon da Makwarwan magana akan dambansu. To ga damban nan dai tsakanin Bahagon Horon da Makwarwar Umarun Gurmaɗan, masu kallon mu. Gajeren shine Bahagon Horon daga ɓangaren wato arewa, shi kuma dogon shine wato Makwarwar Umarun Gurmaɗan daga ɓangaren Gurmaɗa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu. Ya masu kallon, a ya. To masu kallon mu, sakamakon ya Kabiruwan ya kashe Bahagon, ya kashe Bahagon Horon, ya kashe Makwarwa Umarun Gurmaɗan, shine kuma ya ƙara kai mai duka, gashi nan kisan an baiwa Makwarwa Umarun Gurmaɗan, masu kallon mu. Mai safa a kafar safara shine aljanin Bahagon Ɗan Kanawa daga ɓangaren kudu, shi kuma mara safan shine Bahagon Zamani daga ɓangaren wato arewa. To ga dai wannan wasa nan na waɗannan yara tsakanin shi aljanin Bahagon Ɗan Kanawan da kuma Bahagon Zamanin. To gashi nan kusan turmin ƙarshe wanda ko ya yi kisa ko bai yi kisa ba, damban su ya ƙare.
Kai ba ku zamani. Wallahi dan naira 1000. Dan naira 1000 ne. Dan naira 1000.
To ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan wasa nan.
Wallahi kuna dambe. Dambe kuna burge mutane. Dambe kuna burge mutane. Dambe kuna burge mutane.
To alƙalin wasan ya raba wannan wasa. To gashi nan an raba musu wannan kuɗi. Nan ya durkusa gaban shi aljanin Bahagon Ɗan Kanawan sun yi magana, gashi nan ya dawo fili. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an take, masu kallon mu, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ga wannan dambanan wanda aka sa ranar za a yi shi, gashi yau Allah ya kawo mu, gashi an take wannan dambe tsakanin ajiyar ɗan digirin da kuma Wato Jiniyo Garkuwar. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
La ilaha illallah.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. Manin Garkuwar Cindan shine wato Jiniyo Garkuwar Cindan shine mai wando ruwan ƙasa-ƙasa daga ɓangaren Gurmaɗa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, to masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To ga Garkuwar Cindan nan zai bashi ruwa, ya ce a bar ruwan haka. Garkuwar Cindan ne yake watsawa shi Jiniyo Garkuwar Cindan ruwa, gashi nan masu kallon mu. To masu kallon mu, Jiniyo Garkuwar Cindan ne wato Bagobiri mai waƙa yake yi mai waƙa. Gashi nan yana ƙara gyara hannunsa, shi ma ga ajiyan ɗan digirin nan yana ƙara ɗaure hannunsa masu kallon mu. Ga turmin ƙarshe nan an dawo wannan wasa tsakanin shi Jiniyo Garkuwar Cindan da kuma ajiyan ɗan digirin masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, to masu kallon mu.
Ya mutu, wallahi ya mutu. Babu, bari ga
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai eh. To masu kallon mu, alƙalin wasan ya raba wannan wasa sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. To amma dai ga shi nan dai ana abin nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan ana ƙoƙarin a raba shi, amma yana ƙoƙarin ya ƙi hannuwa. To masu kallon mu, ga manin Garkuwar da nan da su Garkuwar Bahagon Shagon Alaban suna magana. To masu kallon mu, to masu kallon mu. Ya daga hannun shi gurin masoya sun yi mai tafi, gashi nan har da arewatawan ma masu kallon mu. Masu kallon mu, alin ba ta isa kan kenan, shi ma ya fito filin daga a gaban Alhaba Gobiri mai waƙa. To masu kallon mu, ga shi sarki mai tuta ukun watan Garkocin da shi ma Tsalhaba Gobiri ya ɗauko waƙarsa.
Yaro ba ya tarbiyya, sai ya zo da mai yana.
To masu kallon mu, Garkuwancin da ne Baba Abdullahi shi ma ya ɗauko waƙarsa.
Masu kallon mu, waƙar Sarki Garkuwan Cindan ne ake yi. To masu kallon mu. To masu kallon mu, ga alƙalin wasan nan kuma ya busa wannan wasa tsakanin shi Sarki Garkuwan Cindan da kuma Alin Bata Isakka, masu kallon mu. To gashi dai dare ya shigo, amma dai masu kallon mu za ku ga wato hoton kamar yayi haske sosai. To ga dai wannan wasa nan. Sarki Garkuwan Cindan shine mai dogon wando baki daga ɓangaren Gurumada, shi kuma Alin Bata Isakkan shine mai wando baki shi ma tiri kwata, da kuma shi ma dai wandon wato fari ne da ratsin ruwan ƙasa-ƙasa daga jiki, shine Alin Bata Isakkan daga ɓangaren wato kudu. Masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu. To ai ka san yawo nake, zan bari. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Yaro mai lokaci, yaro mai zamani, wallahi Ali, wallahi ta aka karanta, ya ta nuna maki, ya ta nuna wallahi ga zamanin, Ali ba ta saka, Sarki Garkuwar Cindo. Wallahi Ali ba ta saka. Kowa da kama Ali, ga da mana Ali, ga da mana Ali, ga da mana.
To Masu kallon mu, amma dai da duka alamu dare ya riga ya yi. Ko masu kallon mu, kan giwa ne da dakta na Gurmaɗa da kuma su ciyaman, gashi nan sun yi mai alheri. To ga yanzu nan shi ma ya yi wa garkocin da liƙi, gashi nan kuma yana magana da shi da alin bata isaka. Gashi nan yana daga musu hannu.